Ta faru ta ƙare, duk da Hamisu Breaker ya rage yawan sa Momee Gombe a cikin waƙoƙinsa, har yau ba a daina zargin su ba. To shin meye dalili? Mai sauraro, don jin cikakken wannan rahoto da muke ɗauke da shi a halin yanzu, ka biyo mu har ƙarshen bidiyon nan. Amma mai sauraro, kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, muna roƙonka da ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda za mu ringa sanar da ku dukkanin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa da mu da kuke a kowane lokaci. Shin me ke tsakanin Hamisu Breaker da kuma jaruma Momee Gombe? Shin akwai wata alaƙa ta soyayya ne ko kuma ƙaƙa? Sai dai a kwanakin baya an ta tsokaci game da yawan sa Momee Gombe da Hamisu Breaker ke yi a cikin waƙoƙinsa. An yi wasu tsokaci inda wasu jama'a suke ta cewa ba komai bane face soyayyar da suka ƙulla. Sai dai kuma ba a daɗe da yin wannan abubuwan ba, Hamisu Breaker ya wallafa a shafinsa na Instagram inda yake cewa ba komai a tsakaninsu da jaruma Momee Gombe face mutunci da kuma haɗin sana'a. Sai gashi a wannan karan ma jama'a sun ƙara yin ca akan Momee Gombe da kuma Hamisu Breaker. Shin me ke tsakaninsu? Akwai wata soyayya ne ko kuma ƙaƙa? Sai dai Hamisu Breaker ya furta cewar ba shi kaɗai yake sata a waƙoƙinsa ba. Akwai jarumai da yawa wanda take musu aiki. Shin me yasa ba a ce su da wata soyayya ba, sai ni kawai za a ringa alaƙantawa da soyayya ta da Momee Gombe? Shin hakan da Hamisu Breaker ya furta, mai sauraro, me zaka ce game da wannan lafazi da ya mayar musu? Shin da gaske ne ba wata soyayya ko kuma da akwai soyayya a tsakaninsu da Momee Gombe? Mai sauraro, don jin ra'ayinka ko kuma ba da wata shawara, muna jiran comment ɗinka a ƙasan wannan bidiyo. Sannan mai sauraro, idan wannan bidiyon namu ya burge ka, muna roƙonka da ka danna mai alamar liking. Ta hakan ne za ka ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku ire-iren su akai-akai. Duka-duka bidiyon namu a nan muka kawo ƙarshen sa. Mai sauraro, kar ka manta da danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Hakan ne zai ƙara mana ƙwarin gwiwa kuma ta yadda da zarar mun ɗora sabon aiki za ka samu cikin sauƙi. Kowane irin bidiyo muka ɗora za a sanar da kai insha Allah da zarar ka danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode sosai da sosai.